Alamomin alkiyama sun kasu gida biyu. Akwai alamomin da ake ce musu al'alamatu sugura, ƙananun alamomi wanda a kansu ne muke magana. Akwai kuma alamomi da ake ce musu al'alamatul kubra, wanda suke gab da tsayuwar alkiyama, wanda su ma a hudubobin da muke fuskanta nan gaba za mu kai gare su, har ma mu kai ga magana akan ita kanta ma alkiyama ɗin. Amma yanzu za mu fara ne da ƙananun alamomi. Su kuma ƙananun alamomi sun kasu gida uku. Akwai waɗanda sun riga da sun faru a baya sun wuce, waɗannan alamomin ba a kansu muke magana ba. Alamomin alkiyama, 'yan uwa, ƙananun alamomi sun daɗe da fara faruwa, domin hatta aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alama ne, alama ce daga ƙananun alamomi na alkiyama. Aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayyana sa ɗaya ne daga ƙananun alamu na alkiyama. Haka kuma wafatinsa sallallahu alaihi wasallama, wannan ma alama ce daga alamomin alkiyama ƙanana. Haka kuma abubuwa da yawa da suka faru na futuhat, cin garuruwa da musulunci ya yi, musamman kamar buɗe Ƙustantiniya. Ƙustantiniya ita ce Istanbul a yau. Cin birnin Istanbul da yaƙi ya koma garin musulunci bayan da garin Turawa ne, wannan na ɗaya daga cikin alamomi na alƙiyama. To ire-iren waɗannan alamomin sun riga da sun shuɗe a baya, ba a kansu ne za mu mai da hankali ba. Za mu mai da hankali ne akan musamman alamomi na tsakiya. Alamomi na biyu daga ƙananun alamomin alkiyama su ne waɗanda sun faru kuma suna kan faruwa, wanda nake ganin su da idona, kai ma kake ganin su da idanka. To waɗannan su ne alamomin da za mu mai da hankali a kansu. Akwai kuma ƙananun alamomi waɗanda a gaba ne ma za su bayyana. A yanzu sun saka ɗan ba, an ɗan ga alamunsu amma ba a ga komai ba, kan aka gani amma gangan jikin na baya. In mun zo muna magana sai mu ce wannan na daga alamomin da suke faruwa, amma fa ba mu ga komai ba na wannan alamar. A gaba ne za a ganta muraran, a gaba ne za a ga hakikaninta. To waɗannan alamomin su ne huɗu ba za ta mai da hankali a kansu. ‘Yan uwa masu daraja, mu sani cewa fa wannan duniyar da muke cikinta, wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta, wannan duniyar da idan mafi yawan mutane ya rufe a kanta, ba sa ji ba sa gani, duniyar da galibin mutane ba sa wani tunani sai ita, duniyar da a yau galibin al'ummar musulmi sun wayi gari tunaninsu game da ita bayi da bambanci da tunanin masu cewa in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahaya wa ma nahnu bimab'usin, ko wa ma yuhlikuna illa dahar. Wallahi a yau saboda fitinar da muka samu kanmu a ciki ta ƙarshen duniya, da yawa musulmi tunaninsu bayi da bambanci da tunanin wa'yancan. Su wa'yancan dama ba su yarda da komai ba sai duniya. Da haka su a wajensu bayan wannan duniyar babu komai, kawai rayuwar duniya ce. In an mutu kawai shikenan, daga duniya sai Kaduna, ba wani abu bayan duniyar nan. Saboda haka kada ka sake baka mori duniyar ka ba, kada ka yadda a ci da rabanka. Shi yasa duk rigimarsu da faɗansu da tunaninsu da faɗi tashinsu da kujuba kujubarsu da kwaramniyarsu kawai magana ce ta duniya. To yau da yawa musulmi ma haka suka koma suna mu'amalantar duniya, kawai dufa yadda za a yi ta hanyar halal ko ta hanyar haram, ta hanyar da ta dace ko wacce bata dace ba, ta hanyar da ta kamata ko wacce bata kamata ba. Ka fasan yadda za ka yi ka mori duniyarka, ka fasan yadda za a yi kai ma a yi da kai. Haka tunaninsu ya koma. Da haka su a karan kansu ba su da wata ajanda sai yadda za su yi su ji daɗin duniya, su warwasa, su walwala, su hole.
Haka kuma suke gina 'ya'yansu, suke cin amanarsu, su ma da 'ya'yansu da duk wanda tarbiyyarsa ta rataye a wuyansu, tarbiyyar da suke gina shi a kai kenan. Ya za a yi ya more duniyarsa? Har lalacewa ta kai da yawa daga cikin musulmi suna ɓarar da lahirarsu saboda duniya. Mutum shi da kansa zai hau ƙadamin da ya san ɓarna yake wa lahirarsa, amma tun da yana ganin zai samu duniya, to bai damu ba. Yau shine halin da muka samu kanmu a ciki. To wannan duniyar da muka fitinu da ita, ta zama ita ce shugulu na shagil, babban shagalinmu, wanda ita duniya wato mamar ce, mamar ce, gada ce. In ka ga mutum akan gada, me zai ƙetarawa zai ko? To ita duniya kenan, ka zo ne ka ƙetara zuwa lahira. Saboda haka ashe mamar baka damuwa da shi. Da haka dan ka hau gada ka ji gargada, hankalinka baya tashi, dan an jima kaɗan za ka wuce. Dan ka samu matsala akan gada, kai buƙatar ka kawai ka tsallaka ne, dan ba wajen zama ba ne. To ita wannan duniyar haka take. Idan ka samu jin daɗi da sukuni da natsuwa, to sai ka yi wa Allah godiya. Idan kuma bai samu ba, to kada ka yadda tasgaran da ka samu ko tangarɗar da ka samu game da duniya ya shagaltar da kai ka manta da lahirarka. Ka biya wannan sai ka ɓarar da lahirarka, kar ka yadda kai haka. To yau ƙadamin da mafi yawan mutane suke kai kenan. Wannan duniya ta shagaltar da su, suna nema su rasa lahirarsu. Idan suka zauna a dukkan majalisansu da hirarrakinsu, ba su da wata magana illa maganar duniya. A madadin da Bahaushe ya ce wai in hagu ta ƙi a koma dama, kai yanzu kana so ka ji daɗin duniyar da bai samu ba, to kai ƙoƙari, ai duniya dama ba komai ba ce. Sai kai ƙoƙarin ka ga ya za ka yi ka gyara tsakaninka da Allah, yaya za ka yi kada kai biyu babu, kai baka samu nan ba kuma ka ɓarar da can. Kuma can ita ce rayuwa ta sadidan, ita ce rayuwa ta gaskiya ta ɗoɗar. To yaya za ka yi ka ga cewa can ɗin ba ta ɓare ba? To yau mutane wannan ya gushe daga tunaninsu. Duniya ta ƙi samuwa kuma an ƙi haƙura. An ce kawai ina ba zai yiwu ba, kawai fa duk yanda za ka yi kawai dole ka samu, ta ko halin ƙaƙane dole ka yi. To shi yasa bala'i da fitina ya mana yawa, kuma wannan yana cikin tarkon shedan wanda ya kama mafi yawan mutane. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu.